Magabata tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka Annabi ya rayu. Annabi ya yi sana'o'i da yawa, ya yi kiwon awaki ga mutanen Makka, suna biyan shi kuɗi. Sayyidina Abubakar yana da dillanci da yake na gidaje, yana samun kuɗi ta wannan ɓangaren. Sayyidina Umar shi ma yana da harkar da yake ta kasuwa, yana zuwa Madina ya shiga kasuwa ya harkar kasuwanci. Yana da shi. Sayyidina Usman babban ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa ne wanda shi ba maganan ya kasa kaya ba ne, a magana ne ake in aka kawo kaya daga ƙasar Sham aka kawo Madina, sai ya siya kayan gaba ɗaya. Shi kwantena yake siya na kaya gaba ɗaya, saboda babban ɗan kasuwa ne, yana da zinari, yana da azurfa, yana da dukiya da yawa. Wanda bincike ya nuna, na sha faɗa a munasabobi da yawa, adadin kuɗin da Abdurrahman ibn Auf ya bari a duniya, tsabar zinare da azurfa, ya fi adadin kuɗin mai kuɗin duniya a yau, shine Elon Musk, wanda yake da kamfanin Tesla. Da aka juya adadin kuɗin Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, wanda shi a matakin kuɗi ƙasa yake da Sayyidina Usman. Sayyidina Usman yana sama da shi.
Ya hayyu.
Shi yana ƙasa da Sayyidina Usman. Amma adadin kuɗin da ya bari bayan da ya wafati, tsabar zallar zinare da azurfa, da aka juya shi zuwa dala ta ƙasa Amerika, ya fi adadin kuɗin mai kuɗin duniya a yau wanda yake da kamfanin Tesla, Elon Musk.
Ya hayyu ya qayyum.
Wanda yanzu ma ana maganan kuɗin Elon Musk ɗin yana ta ƙara ƙaruwa ne. To ya fi adadin wannan kuɗin. To kaga ina ga Sayyidina Usman, wanda shi gaba ɗaya dukiya gaba ɗaya za a kawo a raƙuma ya siya ta gaba ɗaya. Ina ga kuma su Ƙaruna, wanda har zuwa kiyama ba za a ƙara mai kuɗi irin nashi ba.
Ya hayyu ya qayyum.
Ƙarun. Ƙwarai da gaske. Duk wanda ya san Ƙarun kuma ya san abin da Allah ya faɗa a cikin shi game da shi a cikin Suratul Qasas.
Ma inna mafatihahu
latanu'u bil usbati ulil quwwati. Wannan fa Allah ne yake magana. Inda a ce gama garin mutane ne suke wannan magana, za a iya cewa to kila a wurin su waɗannan suna da ƙarfi, mu a wurin mu wannan ƙarfin su bai kai ba. Amma Allah ne yake cewa ulul quwwa, ma'abota ƙarfi, ƙarfin su ya kai ya kawo. Idan suka ɗauki makullai na taskokin zinare na Ƙarun, to makullan jansu suke, suna rinjaye su.
Subhanallah.
Suna musu nauyi, latanu'u, suna musu nauyi. To kaga kamar yadda Shaukani ya faɗa a cikin Fathul Qadir, Muhammad ibn Ali. To kaga wannan yake nuna Ƙarun kuɗin shi ya riga ya kai matsayin adadin da shi bai ma san adadin yawan zinaran bai san adadi ba, wanda ba kuɗi ne na takarda ko na gidaje ko na motoci ko na jirgin sama ko jirgin ruwa ba, a tsabar zinare ne. Tsabar zinare ne, kuma taskoki ne wanda suna cikin ƙasa, suna cikin ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. To kaga wannan kenan, Allah ya bashi wannan dukiyar Abdurrahman ibn Auf, balantana kuma a ce irin Sayyidina Uthman, kuma duk sun samu ne ta hanyar nema. Sayyidina Uthman ɗan kasuwa ne, ya yi shekara 10 akan mulki. Sayyidina Umar ya yi shekara 12 da wata 6. Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2 da watanni 4 ko watanni 6 duka. Amma Sayyidina Uthman a khalifancinsa an samu jin daɗi, dukiya ta yi yawo, mutane sun samu arziki. Ana bi gida-gida ana ba mutane kuɗi, a ce wannan kawai daga baitul mali ne. Haka zamanin Sayyidina Umar ana bi gida-gida ana ba mutane albashi. Sayyidina Umar ya sama sahabbai albashi. Aisha take cewa za a kawo kuɗi daga wurin Sayyidina Umar, ba mu gama kashe su ba zai ƙara kawo wasu, ba a gama kashewa ba zai ƙara kawo, haka yake kawo. Arziki ya yawaita saboda ba sahabbai bane zalla, ba alƙalai bane zalla, ba malamai bane zalla, ba bayan Allah ne masu tsoron Allah zalla bane, a'a, kuma 'yan kasuwa ne.
'Yan kasuwa.
Suna neman nasu. To wanda kullum aka je islamiyya zaka ga jiya yau sai an tashi an nemi taimako. Duk masallaci in za a yi zaka ga sai an tashi an nemi taimako.